To masu saurare dai, kada ku manta da ku ringa danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa, ta yadda za ku ringa samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Sannan kada ku manta da like da comment har ma da sharing zuwa group group ɗinku. Idan ba ku manta ba, a baya mun tsaya a inda mamaki ya kama ta jin ya saki ajiyar zuciya alamar yana jin ta. To a nan muka tsaya, yanzu kuma za mu ci gaba. A sanyaye ta ce, "Dada, ka ji kuwa me na ce?" "Na ji mana," ya amsa a ginshiri. Mamma cikin sanyin jiki ta ce, "Na ji baka ce komai ba. Ko baka yi farin ciki da abin da na ce ba?" "Farin cikin me zan yi? Tunda ni baki mayar da ni komai ba a rayuwar Aishatu. Babu abin da zan ce sai Allah ya raya. Haihuwa aiki aka yi wa tunda ke kika san da cikin." Daga haka ya kashe wayar da sauri. Ransa yana matuƙar suya duk da ya yi farin ciki da haihuwar. Amma ya yi mamakin dalilin da ya sa Dija ta ɓoye masa samuwar cikin. Hankalin Mamma ba ƙaramin tashi ya yi ba. Hawaye ya fara tsere a fuskarta. Cikin tashin hankali Hajiya Mama ta ce, "Lafiya? Ko bai yadda da 'ya'yan na Imran ba ne?" Mamma ta daga kai, "Hajiya Mama, ai gwara ya ce bai yadda ba akan fushin da ya yi yanzu. Haushi ya ji bai san da cikin ba sai haihuwar ya ji. Au kina nufin shi ma ɓoye masa cikin kika yi? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Addarsu, wani irin shirme kika aikata?" Kuka ta fashe da shi, "Hajiya Mama, idona ne ya rufe wallahi. Sai yanzu na gano kuskure na. Na san fushin manga ba abu ne mai kyau ba. Balle na ga ya hau da yawa, yanzu ya zan yi?" Hajiya Mama ta ja tsaki, "Ni yanzu me zan ce miki? Sai ki maza ki kira Hajji ki faɗa mata haihuwa kafin ki ƙara kanki wani laifin. Na rasa irin ki Addarsu, kina girma amma tunanin ki baya girma." Mamma ta ɗau waya ta fara kiran Hajja. Ta daɗe tana kiran kafin ta ɗaga. Kamar ba ta so haka ta dinga amsa gaisuwar Mamma. Zuwa lokacin da Mamman ta ce, "Dama kira na yi na sanar miki Shattu ta sauka." Da rawan murya Hajja ta ce, "Shattu kuma? Wace ce Shattu?" Ran Mamma a ɓace ta ce, "Matar Imran nake nufi." Hajja ta taɓe baki kafin ta ce, "Au har kun sake mata wani auren kenan bayan rabuwarta da Imran? To Allah ya raya, me nawa a ciki? Da baki wahalar da kanki wajen gaya min ba." Daga haka ta kashe wayarta ta bar Mamma da waya a hannu cikin tsananin ƙunar zuciya. Hajiya Mama ta kalle ta ta taɓe baki. Tsuntsun da ya ja ruwa shi ruwa kan doka. Ita kuma me ta ce miki? Mamma tana hawaye ta sanar mata. Hajiya Mama tsaki dai kafin ta ce, "Ai ba kuka zaki ba, sai ki kira ta ki mata bayani. Cikin Imran ne aka haife. Idan kuma sun ce ba su yadda ba, sai na ƙyale su su je da halinsu. Kai ni wannan masifa ta dangin mijinki Addas ta fara isa ta wallahi." Hannu na rawa Mamma ta sake kiran Hajja. Wannan karan azabafe Hajja ta ɗauka. "Wai Dija, lafiya? Kin sanar da ni haihuwa na ce Allah ya raya. To me na ƙara kira na? Ba ita bace, uwarta ce. Kuma kira na yi na sanar miki haihuwa dai ta jikanki Imran ce. An haifa masa 'yan biyu, sai ki sanar da dangi." Daga haka ta kashe wayar, ranta yana hasala da ɓacin rai da baƙin cikin surukar Mamma. Ta ayyana idan bata fito musu a mutum ba, ba za su bar su su shaƙi iskar 'yanci ba. Hajja kuwa gabanta ne ya shiga dukan tara tara. Tana sake jin aman sautin uwar Dija da take sanar da ita haihuwar Imran aka yi mata. Bata yi murna sam da samuwar 'ya'yan ta tsatson Shattu ba. Ina matar jikin Shahida suka fito. Da ba mamaki rabin burinsu ya cika. Yanzu kuwa ta sani Dija aka haifa wasu. Dole dai wannan karan ma Dija ce ke da riba. Wa za ta gaya wannan abin takaici? Su raba baƙin cikin tare. Hamida ta fara kira kafin ta kira Zainab uwar Shahida. Gaba ɗayansu babu wanda bai girgiza da lamarin ba. Domin kuka kawai suka saka zuciyarsu a hasale. Burukan rashin alheri kuwa sun ci alwashin tabbatar da su akan 'yan biyun Shattu. Hajiya Mama sai da zuciyarta ta huta da ɓacin ran. Sannan ta danna kiran Imran. Daidai lokacin yana wanka. Sai Shahida ce ta yi saurin ɗauka ba tare da ta yi magana ba. Ta Hajiya Mama ta ce, "Albishirinka Imrana. Matarka ta haifa maka 'yan biyu, mace da namiji." Gaban Shahida wani mummunan faɗuwa. Tana ji Hajiya Mama tana faɗin hello hello. Shahida ta yi saurin datse kira. Kafin wani kiran ya shigo, Shahida ta yi saurin rubuta text kamar haka. "Na ji daɗi da haihuwar da sai Allah ya raya su. Sai dai ba zan ɓoye muku ba. Na yi baƙin ciki da suka fito daga jikin Shattu. Har yau ina kan bakana. Yara idan na samu lokaci zan zo na gansu. Idan kuma ban samu ba, ku saka musu duk sunan da kuka ga dama.
Fatan alheri daga ɗanku Imran. Da sauri ta danna send ta kuma yi deleting. Tare da bin contact ta yi blocking duk wata number da ta danganci family. Ba ta so ko kaɗan ya samu labarin haihuwar nan. Kafin ta gama ta jiƙe da gumi sharkaf. Hawaye ya fara bin idanunta. Sautin aman murya Hajiya Mama kuwa bai bar kunnuwanta sun zauna sakat ba. Hajiya Mama ta duba wayar ta ga dai tabbas ya yi receiving. To me zai saka shi yin shiru? Bai yi farin ciki da haihuwar ba ko? Na san za a rina. Tare da Hajiya Mama ta kalli Mamma. Tabbas ta samo mata amsar tambayar ta. Imran bai yi farin ciki da labarin ba. Asali ma ba mamaki. Tuƙuƙin zuciya ne ya saka shi yin tsit da bakinsa. Bata sake ƙoƙarin kiransa ba ta ji message ya shigo wayar. Da sauri ta kai idanunta kan message ɗin. Kafin ka ce kwabo, Hajiya Mama ta fara zubar da hawaye ta kwarmin idanuwanta. Lamarin da ya girgiza zuciyar Mamma ta tabbatar ba alheri a cikin saƙon da ya shigo cikin wayar yanzu. Da sauri ta sa hannu ta ɗau wayar. Tsaf ta karance abin da ke ciki. Zuciyarta ta cika da ɓacin rai kafin ta saki murmushi. Hajiya Mama, ki kwantar da hankalinki. Imran zai yi abin da ya fi wannan, amma ba komai, kansa ya cuta. Yara kuma Allah ya shirya su ya ba uwarsu lafiyar shayar da su. Insha Allah rana ita yau za a ɗaura aurenta da Ammar. Shi zai maye musu gurbin uba. Na tabbata Ammar zai kula min da su ko bayan raina fiye da Imrana. Ta shanye hawayen tas ba tare da ta bari sun zubo ba. Dan ta yi alƙawari ta daina zubar da hawayenta akan Imran. Ta lura ba abin da ya fi so irin wanzuwar ɓacin ranta. Muryar Hajiya Mama a sanye ta ce, Allah ya shirye shi. Hukuncin da kika yi kuma shine abin da ya dace. Ubangiji ya bawa Ammar wuyan ɗauka. Farin ciki ya cika zuciyar Ammar, ya ji tamkar ya tashi ya buga tsalle. Tsawon awowi 8 Shattu ta ɗauka a kwance kafin su shigo don ɗaga ta a yi mata wanka. Mamma da kanta ta yi mata wankar bayan nas ɗin ta nuna mata yadda za ta yi. Sosai ta gasa mata jikinta da tawul. Shattu ta fito da ƙwarinta duk da tana jin iska kamar ta ɗauke ta. Ba mamaki saboda an cire abin da yake cikin. Kafin a mayar mata da drip ɗin, Dakto ta buƙaci a bata yaran su ɗan zuƙi mama. Saboda hakan yana da amfani a wajen jariri. Kunya ce gaba ɗaya ta dabaibaye Shattu. Tana jin tamkar ƙasa ta dare ta shiga. Mursisi ta yi tamkar bata fahimci abin da Mamma take gaya mata ba. Sai da Mamma ta fahimci kunya take ji. Sannan ta shiga lallaɓa ta. Haba Shattu, daure ki ba su, kowa daga haka ya fara. Kuma kina ji aka ce hakan yana da matuƙar amfani ga lafiyarsu. Ko ba kya son su zamo masu kuzari? Hawaye ne ya fara ambaliya a idon Shattu. A zuciyarta ta raya yau fa ake yin ta. Yanzu ta ya za ta yi ta shayar da su? Wallahi kunya ba za ta bar ta ba. Musamman ga Ammar yana zaune ya tasa baby girl ɗin da kallo. Ji yake tamkar ya lashe ta. Ko dan ganin tana kama da Shattu ne? Mamma ta kalli sashen da suke kallo ta ce, au Ammar, dama kana nan? Maza to ka ba mu waje. Yana murmushi ya fice, a zuciyarsa ya ce, kwana nawa ne za su zama mallaki na a daina yi min rowarsu. Yana fita Mamma ta zura hannu da kanta ta zaro mama. Ta riƙo baby ta manna maman a bakinsa. Da sauri Shattu ta rintse ido na tsananin jin kunya. Duk da babu ruwa a ciki sosai haka ya dinga zuƙa tamkar zai cire ka. Da alama nan gaba gusuka za a yi. Hajiya Mama dariya ta yi ganin yadda Shattu take ta kawar da kai. Idanuwanta kuwa a rufe ta kasa buɗe su. Addarsu da kin bar masa haka. Kada ya kwankwaɗe ita kuma ya barta. Duk da ni zan fi son haka kada ta ture min gwamnati wajen Alhaji na. Mamma tana murmushi ta miƙa Hajiya Mama shi kafin ta ce, tun yaushe kuma kina ganin yarinya Balarabiya? Bari Alhajin ya zo ki ji mai zai ce. Tana riƙe da ƴar ta sake ciro ɗaya ta manna mata a baki. Wannan karon kuka Shattu ta saka da ita kanta bata san dalilin kukan ba. Sai dai na fassara shi a na farin ciki. Sun dai sha abin da suka sha amma ba don sun ƙoshi ba. Hakan yasa da Ammar ya shigo Mamma ta ce ya je ya tambayo dakto ko za a iya ba su madara. Take daktan ya rubuta musu madarar da za a iya ba su mai kyau ta SMA, ya siyo musu katon guda a famasi ɗin asibiti. Sai da aka dama musu suka sha sannan suka samu bacci mai nauyi ya ɗauke su. Shattu kuwa tsananin yunwa take jin, musamman jin cikinta ya yi fayo. Sai dare da ya koma gida. Da azama Zainab ta tare shi cikin kwalliya ta gani a yaba. Ga ƙamshin humra da ta sha surƙulli kala-kala da tarbaɗe jikinta da ita. Ba yabo ba fallasa ya amsa gaisuwar da take masa da azama kuma ta rungume shi tsaf. A ƙoƙarinta na sanya shaƙi sihirtacciyar humra.
Abin mamaki, Dada janye ta yi gefe. Tabbacin saƙon nata bai isa inda take so ya je ba. Fuskar sa haɗe ta ya shige ɗaki. Zainab ji ta yi kamar ta ɗora hannu a kai, ta yi ta zindima ihu. Ta rasa wani irin mutum ne Dada, da duk ƙarfin asiri baya cin sa. Duk da ta sani abin a bayyane yake, Dada baya wasa da ibada. Musamman sallolin dare da azumin Litinin da Alhamis. Sallar walaha da azkar na safe da yamma duk ba sa wuce shi. Sannan duk sanda zai yi bacci sai ya karanta Suratul Mulk da Suratul Kafirun bayan azkar ɗin bacci. Amma duk ta jingine hakan, ta ɗora laifin akan Mamma Dija. Baiwar Allah, gani take sihirin da take masa ne ya fi nata ƙarfi. Hawayen idon ta ɗauke tana tunanin shi kenan, ita kuma ta tabbata mara nasara a rayuwa. Dida ce kullum take rinjaye a kanta. Abin baƙin ciki, haihuwar da Shatu ta yi yau na 'yan biyu. Ita ta ‘yar ba ta jin ko ɓatan wata ta taɓa yi. Kamar an zungure ta, ta zaro wayarta ta shiga danna kiran Shahida. Ji take idan bata sauke duk wani takaicinta a kanta ba, yau ba za ta samu salama a zuciyarta ba. Shahida da ta ji kiran daga sama, a zabure ta ɗau wayar, gabanta yana sake doka. Dan tun da aka sanar da ita haihuwar ta rasa sukunin zuciya. Ganin antinta ce ta ɗaga a sanyaye, kawai kuka ta saka mata. Zainab ta yi tsaki. Ki dalla saurara min ki ji tambayar da zan miki. Kina da ciki ko baki da shi? A shagwaɓe ta ce, haba anti, Allah ya tsare ni da haihuwa yanzu. Ban shirya kwararrabewa ba. Wani zagi Zainab ta ƙunduma mata kafin ta ce, fahimtar da ni, ban gane me kike nufi ba. Zuwa kika yi kika yi tsarin iyali ko me? Ni wallahi kwanaki ma na samu cikin. Ni na ce masa bana so, muka je muka cire shi. Zainab ta zabga salati. Shikenan Shahida, kin kashe ni. Amma kuwa ke dai an yi jakar yarinya da babu tunani ko kaɗan a zuciyarki. Don ubanki to ga Shatu nan ta haifa masa twins. Kin ga ko yanzu ta ci gida. Ke sai ki zauna ki ta adana jikinki, shashashan banza. Cikin takaici ta ajiye wayar tana sake tsaki da la'antar shashancin Shahida. Ita kuwa Shahida taɓe baki ta yi cikin ranta ta ce, to ni ina ruwana, ta haifi duniyar ma. Ko da na ɓoye Imran haihuwar ba don komai ba ne, sai dan kada ya ce lallai sai ya tafi Najeriya yanzu. Idan ban da haka ni bana baƙin cikin ta haifi 100 ma. Zainab kuwa da takaicin ya gama cinta. Wanka ta ƙara sheƙawa ta sake ambula saitacciyar humra. Ta yi shigarta cikin wata sharan-sharan rigar bacci. Ita a dole sai ta ja hankalin Dada a wannan daren. Ta fice bayan ta cilla shingom a bakinta. Ta ci sa'a kuwa ta samu ƙofar a buɗe. Cikin farin ciki ta danna kai bedroom ɗin. Muryar ta cike da kwainani ta yi sallama. Kamar wata zarariya ta saki zani da hijabin da ta shigo da su. Tana jifan Manga da wani shu'umin murmushi, idanunta cikin nasa. Shi kuwa sake yana yi mata kallon mamaki da tunanin ko ta fara samun motsuwar ƙwanya. Farin ciki ya cika zuciyarta a tunaninta kallon tsananin buƙata yake jifanta da shi. Ganin bai taɓa tsayawa ya yi mata wannan kallon. Takaici ya gume Dada. Da sauri ya miƙe, idanunsa zuba cikin na shamalallen ƙirjinta. Da kyautatuwa ya yi a ɓoye su saboda rashin kyan ganin su. Ba a bayyana ba. Ko mamma da nata suke cas gwanin sha'awa. Ba ta tarraya su haka a fili. Tsaki ya zabga ganin tana tunkaro shi. Ya yi saurin dakatar da ita da hannunsa, fuska haɗe ya ce, saurara, I'm not in the mood. Kuma Abuja zan tafi da sassafe. Na san ai kina da labarin kin yi jikoki ko? Ranta ya ɓaci da sabon wulaƙancinsa. Tunda aka yi aurensu bai taɓa buƙatar ta ba. Kullum ita take kawo kanta. Idan buƙatar hakan ta ciyo ta. Murya a shaƙe ta ce, tabbas na ji labari. Amma ina tantama idan jikokin namu ne. Kwananta 3 da tarewa fa ya sake ta. Yaushe har ya sadu da ita ta samu ciki? Ke dakata, bana son sakarcin banza. Kada ki sake ki sheganta min jikoki. Ko kwana ɗaya ta yi ya sake ta. Hakan ba yana nufin ba zai kasa tarawa da ita ba. Kuma ‘ya'ya nasa ne, don haka kada na sake jin wannan banzan maganar mara kan gado. Daga haka ya ja duvet ya rufe jikinsa. Idanuwansa a lumshe ya ce, idan kin tashi fita, please off the light, asuba ta gari. Tsananin takaici ne ya rufe Zainab. Bata san sanda ta kai kanta bakin ƙofa tana takaicin asarar kuɗin humra da ta yi. Haka lamarin yake, wanda bai ji bari ba zai ji hoho. 8 na safe a cikin asibitin ta yi wa Dada. Tuni ya kira Ammar ya tambayi ɗakin da suke. Dan fushi yake da Mamma, ba zai iya kiranta ba. Duk da tun jiya yake ganin kiranta amma ya yi buris ya ƙi ɗauka. So yake ya nuna mata abin da ta yi ɗin zahiran bai ji daɗi ba. Kuma bata kyauta ba.
Bayan knocking na minti 1 ya tura ƙofar, bakinsa ɗauke da sallama ya shiga. Mamma cikin farin ciki ta amsa masa, ya ɗauke kai kamar bai ganta ba. Direct ɓangaren da Hajiya Mama take isa. Har ƙasa ya durƙusa ya gaishe ta. Cikin kunyar surukantaka take amsawa, ta da yi masa murnar haihuwar da aka yi masa. Ya amsa shi ma ɗin idanunsa a ƙasa. Yana wasa da hannunsa ya dubi Shattu da take ƙoƙarin miƙewa zaune, ce, "A'a Shattu, ki kwanciyarki ke da baki da lafiya." A kwanciyar ta saki murmushin kunya ta gaida shi. Ya amsa fuskarsa ɗauke da tausayin yarinya ƙarama, 'yar shekara 16 da haihuwar 'yan biyu. Gani yake kamar lamarin ya yi mata girma. A hankali ya ce, "Ya jikin naki?" "Da sauƙi," Dada ta faɗa murya a sanye. Ya ce, "Masha Allah," yana karɓar baby boy ɗin da mamma take miƙa masa tana gaishe shi. Ya amsa ba tare da ya kalle ta ba. Mamaki ya kama shi ganin yaron a hannunsa, yana tuno sanda aka haifi Imran. Haka yake kwabo da kwabo kamar yayi kaki. "Masha Allah, Ubangiji ya raya ka. Amma ba kai ya kamata na fara ɗauka ba. Amarya ta ya kamata na fara ɗauka." Ya faɗa yana ajiye shi a makwancinsa. Ya ɗauki baby girl ɗin yana bin Hajiya Mama da kallo da ta kama Shattu. "Miƙe maza mu je ki tattaka. Sun ce ki dinga tattakawa kada wajen yayi tsami." Daga haka ta kama tana taka a hankali suka fita. Dada ya murmushi don ya san hakan wata dabara ce ta dattijan mutane masu nagarta. Irin dai surukar Hajiya Mama. Suna fita mamma ta kama shi suka zauna. Kanta ta ɗora a kafaɗarsa suna kallon babies ɗin tare. Muryarta ta kwantar sosai kafin ta ce, "Yallaɓai, I'm very sorry, please. Na ga fushi kake da ni sosai. Don Allah ka yafe min. Wallahi jiya ko kyakkyawan bacci ban yi ba. Tunda na yi ta kiran wayar ka ka ƙi ɗagawa. Hankali na ya tashi, please ka yafe min." Cikin sauyin murya da ta san tana narkar da zuciyarsa ta faɗa. Don kuwa ya lumshe idonsa cikin sake godiya ga Rabbi da ya azurta shi da mata ta gari mai amsa laifinta. Ba kuma ta girman kai wajen ba shi haƙuri. Cikin wasa ya shafa kumatunta, "Na yafe miki Dijana. Da kam na yi fushi sosai. Tunanina baki mayar da ni wata tsiya ba. Amma yanzu da na ga zankaɗeɗiyar amaryata, duk wani ɓacin rai ya tafi. An gaya wa Imran ni na kira wayarsa bana samun sa. I don't know why." Mamma wani murmushin takaici ta yi kafin ta ce, "Na gaya masa, ga kuma amsar da ya bayar." Ta miƙa masa wayar bayan ta buɗe text ɗin da Imran ya turo. Dada cikin ɓacin rai yake miƙa mata wayar cikin fushi ya ce, "Allah ya kyauta, amma kuwa zai sha mamaki na. A lokacin da zai zo zai yi iko da 'ya'yan nan." Mama ta kama hannunsa tana matsa a hankali ta ce, "Ai ni na riga na yanke hukunci. Hukuncin da na tabbata sai ya kusa buga zuciyarsa daga Shattu har 'ya'yan. Na mallaka wa Ammar. Rana ita yau za a ɗaura musu aure." Ƙuri Dada ya mata da ido cikin mamakin furcinta. Fuskar sa a ɗaure ce, "Allah ya sanya alheri." Ya dire mata yaran a gefe ya hanyar fita. Da sauri ta sha gabansa ta riƙe duka hannayensa biyu. Idanunta cikin nasa. Ta ce, "Dada, why? Me yasa na hango tamkar baka yi farin ciki da abin da na yanke ba?" Matsar da fuskar sa ya gefe ya ƙi cewa komai sai jan numfashi yake. Tabbas ko a mafarki bai zaton dijansa za ta rikide ta koma haka ba. Zartar da hukunci a duk lokacin da ta ga dama. Saɓanin da da sai ta nemi yardarsa kafin ta aiwatar da komai. "Please yallaɓai, say something mana, bana jin daɗin wannan fuskar da kake arowa ka sawa kanka. Kamar yadda bana jin daɗin wannan dijan mai yanke hukunci bisa son zuciyarta ba tare da tunani ko tsinkaye ba." Ya furta fuskarsa na sake tamkewa. Gaba ɗaya ta haɗe hannunta ta dunƙule kafin ta ce, "I'm sorry. Ba nufin na zartar da hukunci ba. Dama yanzu ma shawarar ka na nema, kuma duk abin da ka ce da shi za a yi aiki. Don haka please zauna. Ka kwantar da hankalinka, ina nan a dijanka mai bin umarninka cikin son rai ko akasin haka." Ya zauna ɗin kamar yadda ta buƙata, sai dai bai saki fuskarsa ba ya ce, "Me yasa tunaninki ya baki wannan abin da zaki haɗa ya dace? Ban hana Ammar auren Shattu ba, amma not now, it's too early ki sake aurar da Aisha. Na zata ko wani kika ga zai aurar da ita a yanzu, sai inda ƙudurinki ya ƙare wajen ganin kin hana. Sai gashi da kanki ke son aurar da ita sati guda kacal da haihuwa. Tamkar kina neman kai da ita. Ban ce lallai sai kin maiwa da Imran ita ba, ko kaɗan bai cancance ta ba. Tunda baya son ta, kada a koma 'yar gidan jiya. Amma ya dace da ita, amma shi ma ba yanzu ba. Sai ta goge ta yi karatu ta yadda za ta iya fafatawa da kowace matsala a rayuwarta. Ta kuma solve ta ba tare da ta tunkari wani da zancen ba.
Da CS a jikinta sati guda ko gama farfadowa ba ta yi ba. Ta ji za a yi mata aure. Ai sai ki jefa zargi a zuciyarta. Ta zata kin fi son farin cikin 'ya'yanki fiye da nata marainiya. Da haka ki sake tunani. Mamma ta yi shiru tana gaskata zantukan Dada a zuciyarta. Tabbas zancen Saddusi za ta iya kam jefa tunani a zuciyar Shattu. Allah ya so ta Dada ya ankarar da ita kuskuren da ta so tafkawa. Da sauri ta dinga yi masa godiya. Dada murmushi yayi kawai ya ja hancinta. Sarauniyar 'yan gaggawa. Ki riƙe a kanki, duk mai gaggawa yana cikin aikin da na sani. Kulli yaumin. Kina girma tunaninki na yara. Bari in yi sauri in tafi kada Hajiya Mama ta ga rashin hankali na. Na san saboda ni ta fita. Mamma murmushi kawai ta yi tana masa rakiya zuwa bakin ƙofa. Ko da Hajiya Mama ta shigo, Mamma ta yi mata bayani akan maganar da suka yi da Dada. To masu saurare, za mu dakata a nan.